So ya sha ƙalubale jarumi Vinod Khanna irin a wajen jarumai, saboda shi ba kowa ba kuma bai zo ta silar wani ba. So lokacin da yayan jarumi Amjad Khan zai masa fim, zai fito a jarumi. So shi kuma Vinod Khanna ya nemi alfarma, yana son a yi casting ɗin shi. To aka yi casting ɗin shi a wannan fim ɗin, amma character da zai taka ta boss ne. Shi kuma Amjad Khan zai taka character ta jarumi. So an ma fita wajen shooting, audience wato 'yan kallo, ana shooting ɗin, wani daga cikin 'yan kallo shi ya zo ya kirawo darakta fim ɗin, ya ce yana da shawara, in dai har za a ɗauka to za ta yi amfani. Daraktan ya ce, "Me shawararka?" Ya ce wannan jarumin da kuka sa a matsayin jarumi bai yi deserving, bai dace da jarumi ba, ya fi dacewa da boss. Shi kuma wancan boss ɗin da kuka sa a matsayin boss bai dace da boss ba, ya fi deserving da jarumi. So a lokacin shi Amjad Khan ma ya ɗan yi fina-finai, duk sun faɗi, bai karɓu ba. So shine daraktan ya kirawo shi yayan Amjad Khan, wato producer, yake gaya mashi gashi gashi, sai ya karɓi shawarar, ya ce to a yi hakan. Aka canja, aka mai da Vinod Khanna jarumi, Amjad Khan ya dawo boss. Ana yin wannan fim ɗin kuma sai nasarar ta tafi duka su biyun. Ya kasance shi Vinod Khanna ya amsa a matsayin jarumi saboda shi is very handsome. Shi kuma Amjad Khan an mashi fina-finai kusan uku a matsayin jarumi, duk suna faɗuwa, is flop ne ma gaba ɗaya ne flop. Amma ana da aka canja mashi character ta zuwa ta boss, sai kuma duniya ta amshe shi a matsayin boss har ya kai matakin da ya zo ya yi Sholay 1975. So kun ga jarumi na kusan biyar kenan ko shida. Still sai jarumi Shah Rukh Khan, yanda shi ma kamar na ba da tarihin rayuwarsa ma, shi ma kusan hakan ne, bai da kowa, bai da komai a harkar fim. Ya zo Allah ya taimake shi, ya zo gidan fim 1992 Shah Rukh Khan, inda Hema Malini ita ce wacce ta jagoranci mashi fim, ta yi mashi wani fim mai suna Dil Aashna Hai, shi da Divya Bharti. Daga nan daraktan Dil Aashna Hai sai ya zo ya mashi Deewana, shi da Rishi Kapoor da Divya Bharti. Ya zo Yash Chopra ya zo ya mashi fim ɗin Darr, ya zo ya mashi Baazigar, ya yi mashi Anjaam. To Shah Rukh Khan bai fara fim wai don ya samu kuɗi ba, saboda shi ba ɗan kowa ba ne. Kawai ya fara fim ba wai don ya yi suna ba, kawai ya fara fim ne ya ɗan samu abin da zai taimaki kansa da iyalin shi da yayarsa. Amma daga 1995 boosting ɗin starsa ta yi sama, da suka ƙara dawowa suka haɗu da Kajol, Karan Arjun, Dilwale Dulhania Le Jayenge. So shi ma Shah Rukh Khan bai da kowa a harkar, amma Allah ya zo ya ɗaga shi. To masoya, kada ku manta, ni naku Umar Nagudu, ku ci gaba da bibiya ta ƙarƙashin YouTube channel ɗina mai suna Nagudu Hausa TV, domin da zarar na ɗora shiri na ku gani, ku danna min subscribing. Wanda a ƙarƙashin channel ɗina ina kawo muku series ɗina mai suna So da Zargi, wanda ya ƙunshi manyan jarumai irin su 'Yar Agadas, Farida Jalal, Anty Safiya Kishiya, Maryam Muhammad Malika, Ummi Ɗorayi, Fulanin Kwankwasiya, Aisha Damaturu, Isan Ƙoƙi da dai sauransu, Yusuf Sadiq, Muhammadu Alawa, duk dai da yawa dai jaruman ciki. Don haka mai sauraro, kada ka bari a baka labari wanda ka bayar. Ni naku Umar Ahmad Gambo. Na gode. Khuda Hafiz. A gurguje dai inda muka kawo na kawo muku mutum biyu daga ciki, Aminta da shi da Dharmendra, wanda na ƙarƙare. To ɗan ƙarin bayani akan waɗannan jarumai guda biyun shine jarumi Aminta an haɗa shi da mata waɗanda haɗin ya yi kyau sosai, domin kuwa ya yi fina-finai da Rekha kuma jodin nasu ya yi sosai. Ya yi fina-finai da Zeenat Aman, ita ma haɗinsu ya yi sosai. Ya yi da Mala Sinha, haɗinsu ya yi sosai.
Sannan ya zo kan Hema Malini, daman nan ne dai maƙura haɗin su, ba a taɓa haɗi irin nasu ba. So shi kuma Amitabh, jaruman da ya fi fim da su mata: Rekha, Parveen Babi, Zeenat Aman, Hema Malini, Jaya Bhaduri. To su ne jaruman da ya fi yin fim da su. So a gurguje za mu tafi jarumi na gaba, bara mu ɗauko jarumi Salman Khan. So shi jarumi Salman Khan babansa script writer ne, wato Salim Khan, gidansu gidan fim ne. Amma da zai fara fim da kansa ya zo ya samu mahaifinsa yake ce mashi, "Baba, ina son ka bar ni in gwagwarmaya in kafa kaina a masana'antar Hindu film cinema ba tare da taimakonka ba." Baban ya ce, "To, na baka dama, ka je ka kafa kan naka." So kun ga shi ma ya shiga ciki duk da ɗan wani ne, amma bai dogara da sai ta silan mahaifinsa ba. Inda ya zo ya fim ɗin shi na farko, wato Maine Pyar Kiya, dukkan mai kallon India a 90s ba wanda bai san fim ɗin Maine Pyar Kiya ba, wanda fim ɗin ya kasance super hit, blockbuster ne ma fim ɗin, ya karɓu a duniya sosai. So a taƙaice kenan jarumi Salman Khan. So sai jarumi na uku, Sunil Shetty. Sunil Shetty shi ɗan talaka ne ma fitik, ba ɗan kowan kowan ba ne. Kawai yana sana'ar irin gidan abinci kamar restaurant yake sa ya buɗe yake business ɗinsa. So yana yawan zuwa ya yi hotuna. To akwai wani irin wanda yake fashion ɗin nan haka, ya ga hoton Sunil Shetty sai ya ce, "Kai, wannan gayen zai iya samun alkhairi a irin modern harkar fashion." Ya nemi contact ɗin Sunil Shetty, shi na gani kamar ba zai iya ba dai ƙarshe accepting ya fara wannan harkar modern. Daga nan wani darakta sai ya gan shi ya jawo shi ya ce zai masa fim. To kun ga bai da alaƙa da wani fim ko bai taɓa tunanin zai fim ba, amma ta wata sila ya zo ya yi. Inda ya fara da fim ɗin shi na farko Balwan a 1992, inda jaruma Divya Bharti suka fito tare. To daga Balwan ya zo irin su Rakshak Vinashak, Angaraksha, Bai da dai shauransu. To shi ma har ya kai wani matsayi, yanzu ‘yarsa ma ta fara fim tun 2015, wani fim Hero na Salman Khan da ya yi wa ita 'yar gidan Sunil Shetty Athiya Shetty, tare da ɗan gidan Aditya Pancholi da Zarine Wahab, wato jarumi Suraj Pancholi. So sai mu tafi jarumi na gaba, shine jarumi Vinod Khanna, wanda shi ma dai ya rasu shekarun baya da suka ɗan wuce kaɗan. So jarumi Vinod Khanna shi ma bai da wani wanda yake harkar fim. So ya zo masana'antar Hindu film cinema zai yi fim. A lokacin akwai jarumi Amjad Khan, boss ɗin cikin Sholay, shi kuma yayansa zai masa fim, ya yi introducing ɗinsa a matsayinsa na ƙaninsa. To shi jarumi Vinod Khanna da ya je ya nemi alfarmar da Allah a sa shi a fim, don yana zuwa ma location kallon fim. Da yake cewa bai manta akwai lokacin da ya je kallon wani ɗaukar fim da ake yi da Dharmendra ne a cikin fim ɗin, da shi da jaruma Mala Sinha, wanda har wasu daga cikin jaruman suna ɗan kallon shi ana ƙyamatarsa. So duk da ya kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana maza da mata wanda suke bibiya na a wannan shiri Muleka India, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga gare ni Umar Nagudu, wanda muke kawo muku shi ƙarƙashin YouTube channel mai suna Nagudu Hausa TV. To ‘yan uwa, kada ku manta fa, wannan shirin naku muna nan muna ta suburbuɗo muku shi. Ku danna mana subscribing, da zarar mun ɗora shirin mu insha Allahu za a yi highlighting ɗinku. So a gurguje maudu'in dai da muke kai shine jarumai mutum 10 da na lissafo waɗanda suka zo suka kafa a masana'antar Hindu film cinema ba tare da tallafi ko kuma agaji na wasu ba, domin kuwa su ba 'ya'yan kowa ba ne kuma ba su da kowa a masana'antar, amma suka kafu har suka kai ga wani matsayi. Akwai kuma waɗanda suke 'ya'yan wasu ne amma sun nemi dama cewa suna so su kafu ba tare da tallafin wani nasu ba.